اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. من رام فنا فليقدم أولا علما بحده وموضوع تلا ووادئ ونسبة وما استمد منه وفضله وحكم يؤتمد اسم وما أفاد والمسائل، فتلك أشر للمنى وسائل. وبعضهم منها على البعد اقتصر، ومن يكن يدري جميعها انتصر. الحمد لله. Shehu ya ce marama fanna, duk wanda ya nemi wani fanni na ilimi, kowane iri ne, falyuqaddim awwalan, da farko ya fara gabatar da abubuwa guda 10, shine zai zama akan basira na fannin da yake yi. Man bai gabatar da 10 nan ba, to yana da gibi a wajen sanin fannin da yake kai. Yace to wato na farkon shine ilman bi haddihi, sai ka san haddin wannan ilimin, wato ta'arifinsa, me ake nufi da shi. Abin da ake so kenan na farko. Da fannin da za ka yi sai ka san me haddinsa. Abin da ake kira haddi shine a ta'arif, ta'arifinsa, sunansa kaza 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 shine. Yanzu kamar ilimin nahau, ai kaga shi ilimi ne yu'rafu bihi dabda awakhir al-kalimat al-arabiyya, shikenan. To irin wannan shine abu na farko, haddi. Daga shi sai maudu, akan me yake magana. Sannan sai wadi'u, waye ya fara ajiye wannan fannin. Sannan sai nisba, me dangantakar wannan fannin da sauran fannoni. Sannan istimidad shine bakin zare wanda zaka kama kai ta warwarewa. Sannan sai fadluhu, sai falalarsa, shi wannan ilimin me falalarsa in ka koya. Sannan sai hukumuhu, shine hukumu shari'i fihi, hukuncin wanda zai je koyi wannan, meye matsayinsa a gurin mutum. Sannan ismun, sai ka sanya sunan fannin. Sannan sai ka san samara, meye fa'idarsa. Sannan sai ka san masailu, shine mai mas'alolinsa. To wayannan 10 su malam yake so mu fara sani, wato ya lissafa mana dan ka san ilimin tauhidi. To da farko hadduhu, in aka ce meye haddin ilimin tauhidi, meye ilimin tauhidi, sai aka ce shine al-ilmu bi ahkamil uluhiyyati wa irsalir rusuli wa sidqihim fi jami'i akhbarihim. Shine ma'anar wannan fannin, shine ma'anarsa, fassararsa kenan. Sanin hukuncin uluhiyya, Ubangiji subhanahu wata'ala, da abin da ya shafi Allah, ka san wannan abin da yake ja'izi da abin da yake wajibi da abin da yake mustahili, ka san wannan. To shi ilimin da yake koya wannan shine, wato wannan shine haddinsa, shine ta'arifin ilimin tauhidi, ahkamul uluhiyyati. Sannan kuma banda wajen uluhiyya sai kuma irsalur rusul, aiko da manzanni alaihi salatu wassalam, sai kuma gaskata su cikin da abin da suka ba da labari. In ka tattara wannan shi ake kira ilmu tauhid, shine ta'arifinsa. Ka san uluhiyya, wato cewar Allah subhanahu wata'ala da cewa abota masa. Ka san abubuwan da suka halitta a sha'anin Ubangiji subhanahu wata'ala, akwai wanda suka koru, akwai abin da suke wajibai. To abin da yake koyawa kenan. Sannan manzanni alaihi salatu wassalam, Menene wajibi a cikin haƙƙinsu, meye ja'izi a haƙƙinsu, meye mustahili wato a cikin haƙƙinsu, da labarin da suka bayar. To wannan shine haddu. Maudu shi kuma na wato na ilimin tauhidi shine mutlaqul wujudi. Mutlaqul wujudi qadiman aw hadisan, shikenan. Abinda ake kira shine kasancewa. Shi wujudi kenan, kasancewa. Ita kasancewar ƙadimiya ce ko kuma hadisa ce fararriya? To akan wannan tauhidi yake magana, shine maudu'in da yake kewayawa. In aka ce alwujudul qadim, shine Allah ake nufi, da siffofinsa da sunayensa da ayyukansa. To a kansa yake da warwara, shine maudu, shine mutlaqul wujudi qadiman kana aw hadisan. Hadisan kuma shine dukkan alam gabaki ɗaya, shi sake kiran alam alam da annahu alamatun ala wujudi sani'ihi, alama ce ta wanda ya samar da shi. Ta ba a taɓa samun wani aiki ba sai da wanda ya yi shi. To ilimin tauhidi akan wannan yake ta yi. Wa'annan abubuwan da su za a kafa hujja, abu kaza a gane kaza, abu kaza a gane kaza, abu kaza a gane kaza, shine. To sannan sai wadi'u, wane ne ya sanya ilimin? Yanzu kamar ilimin nahawu sai ake cewa Abul Aswad Du'ali shine farin saka ilimin nahawu. Ilimin sarhu kuma Ma'azul Harra ake faɗa, da makamantan irin wayannan. To shi ilimin tauhidi waye wadi'u nasa? Sai suka ce Allahu huwal wadi'u. Allah da kansa shi ya aje ilimin tauhidi, shi ya ajiye da kansa. Daga cikin misali cewa yayi: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna. Kaga ya sanar da kansa kenan. Shi ya halarci na farko, ya halarci wanda muke yanzu da wanda za su zo nan gaba. Sannan Allah zai ja'ala lakum al-arda firasha, ya sanya muku ƙasa shimfiɗa, was samaa bina'an, sama ya sanya ta zama rufi gare ku, wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, daga ya ruwa kuma ya fitar da 'ya'yan itatuwa da tsirrai da tsaba, rizqan lakum, saboda arziki gare ku. Sai ce to fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna, kar ku sanya wa Allah kishiya kuna sane. Kaga ya fidda ilimin tauhidi, shine wadi Allah da kansa. Sannan wa nisbatin, sai nisba, dangantakar ilimin tauhidi da sauran ilimi, to shine usul, asalu nasu duk gaba ɗaya. Dukkan ulumu shari'iyya, ilimin tauhidi shine tushenta. Duk abin da ka sani, da ya je gama fiqihunsa, ya gama nahawunsa, ya gama sarfinsa, ya gama komai, muddar ba shi da ilimin tauhidi, bai san Allah ba, wannan ba zai mar amfani ba. Shine tushe, a kansa ake ɗora komai, sanin Allah. In aka same shi to komai sai a ɗora. Da tsoron Allah da yin amana akan ilimi, ai sai da sanin Allah sana ake jin tsoronsa, sana yi amana akan ilimi, a kuma jajirce wajen sanin ilimin, a kuma fahimce shi, a kuma ba da amanar da take cikinsa. Naka ita ce nisba da sauran wato ilimai, wasu shine asalu nasu su shari'a. Ya ce wa mastamad, da kuma istimidadi, shine bakin zare, wanda ka samu zare mai kaɗe ta kaɗa, an ka samu bakin zaren, ko irin wannan da teloli suke in za a yi ɗinki sai an samu bakin zaren sai a yi ta warwara. To shi istimidadin sa shine albarahin yaqiniya, hujjoji na yaƙini wanda ba za su toru ba, da kuma ƙawaɗe al'aƙaliya, wanda hankali zai yanke maka hanzari, ko kuma annaƙaliya. Wayancan albarahin da yaƙiniya su ne hujjoji Na dalilai da za a dinga nuna maka na hankali, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, wanda za ka gane, kamar yadda Annabi Ibrahim alayhi salam ya yi wa Namruzu da ya ce masa rabbiyal lazi yuhyi wa yumitu, kaga so ne yake nuna masa Allah. Sai ya sakandanta ya ce ana uhyi wa umitu, ni ma ina raya na kashewa. Ya fidda ɗan kurkuku ya masa aure ya bashi gida, ya ga na raya shi, aka nemo wani kuma aka kashe shi. To sai Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi, Allah yana fito da rana daga mahudarta, fati biha min al-maghribi, kai fito da ita daga mafadarta in kai Allah ne. Allah ce fa buhital lazi kafara, sai ya kus ya kasa kuma ya fi kwana 3 baya magana. Sai da aka nemo masa likitoci, duk iyaye magana ta kewa ya ƙure shi, ya rasa yadda zai. To shine istimida, wato barahin yaƙiniya wanda ba yanda za ka yi. Abinda Annabi Ibrahim alaihissalam ya yi, yake cewa rabbi arini kaifa tuhil mauta, nuna min da kake raya matacce. Kala awalam tumin, baka ba da gaskiya? Ce bala, ai na ba da gaskiya, walakin li dima inna qalbi. Shi imani shine idima ina, amma nan sai ce li dima inna qalbi, ma'anarsa shine ya yarda Allah ne yake yi, amma ya nuna masa iko yanda yake da iko. Sha duk wani mai iko in ka zo gurinsa sai dai ya nuna ikon ka gani, amma bai sai ɗauko ikon ya sama ba. To shi so yake Allah ya ɗauko ikon ya samar, ya ɗauko ikon ya sa. Sai ce to samu tsuntsaye guda huɗu ka yanka su ka kirɓa ka raba sa kan dutse ka kiransu, sai kiransu duk sai suka tashi. To wannan barahin ne yaƙiniya. A yau Turawa suna cika baki a wajen bincike na technology, sun samu advancement na technology, suna ta da'awar za su ke za su yi kaza, za su yi kaza, sun yi robot yana yin kaza, yana yin kaza, yana yin kaza, suna cirar halittun jikin ɗan adam, glands, su kalli ɗabi'unsu, na fushi ne, na rashin tsoro ne, na munafunci ne, na kyauta ce, na rowa, su je su raya ta, su sa ta mata wani abu, su saka wa wani ya samu wannan. Sai suke ganin sun sakandanta za su iya komai. Shi ko ce wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. To in kana so ka gajiyar da su, in suka ce za su iya komai, to je ka samu zakara ka yanka shi sosai a cire sai ya mutu mus, ka ce technology ya tashe shi. Har abada ba zai yiwu ba. Wannan abin da Ibrahim alaihi barahini ne yaqiniya, ya yanke hanzarin kowa. Ba a kirɓa ba, a yanka shi a bashi da gashinsa da komai, technology tashe shi, ba wanda ya isa. To shine istimidat na ilimin tauhidi. To sannan barahin alƙada'iyyan naƙaliya shine wanda ubangijin da kansa yake, wanda ya faɗa a wannan ayar da ya faɗa shine yayi kaza, shine yayi kaza, shine yayi kaza. Allazi khalaqakum wallazina min qablikum, kaga shi halicce mu wanda suka gabace mu shine. Sannan shi ya kuma shimfiɗa ƙasa, ja'alakum al-arda firashan wa anzala, ja'ala lakum al-arda firashan ku was samaa bina'an. Kaga dai fa na mai irin aikin sa, sama ya sa ta ta zama rufi. Wa anzala minas sama'i ma'an, sannan ya saukar da ruwa daga sama. Sannan ruwan kuma ka san azbun, ruwan daɗi ne, ba taɓa ruwan sama mai zartsi ba. Shi ma yana faɗar hujjarsa cewa launa sha'u ja'alnahu ujajan, in na so sai mai da shi ruwan batir. Idan aka yi ruwan batir na biyun biyar duniya ta tashi. Sai falada tashkur, ruwan batir duk inda izu ba a jikin tufa ai rabewa zai, in a jiki ne na ɗan adam ya gama. To wajen tashin iskar da haɗa hadirin da zubar da ruwan da kuma ƙasar da aka tsara ta ta karɓi ruwan, daina za a zuba mata shukar da za ta karɓi shukar, daina za ta yi bunƙu, da inda za ta yanke, da inda abin zai dinga fitowa kamar dabo, haka za ga yana yi, sannan abin ya tashi.
Ya zama abin da ake samu abincin da zaka ci. Rizqan lakum ko? To, rizqan lakum, arziki. Sannan a cikin abin izinar shukar, idan zaka shuka gona sai ka ɗauki tumbi na buhu na gero sai ka je ka shuke, ko ka ɗebi tumbi na shinkafa ka shuke. In ta fito lokacin girbi, ai baka isa ba, lokacin da ka naɗa gamo ka ɗau tumbin ka je ka kai ka shuka, in ta fito lokacin girbi ko 10 ma ba za ku iya kwashewa ba. To kaga hikima ce da isa da yake ca tabaraka, albangiji albarkarsa ta kai ta isa, sai fito da shi. Sannan da ya tashi ya saka albarka ta haifu da yawa, sai ka nemi taimako sannan za ka je ka yi. Inda za ka zo ka fidda shinkafa ka gyara ta ka shanya, in ka shanya ta ta shanyu, da farko kafin ka in ka irga ka kwano kaza, da za ka shanya ta ka gama sai ka ga ta ƙaru. To in ka sami kwano 40, to ai ba 40 ɗin ba ce, ba 40 ba ce. Da za ka samu kwano 40 ka tabbatar da ita 40 ɗin ce, to sai ka tarar watakila ta fi kwano 100. In ka yi musu, zuba ta a tukunya. Kwanan shan ruwa ɗaya na shinkafa in ka zuba shi a tukunya, za ka sake mai da shi kwanon shan ruwan? Irin wannan kwanan watakila sai ka nemo 4. To shine tabaraka, albarka ce da Ubangiji subhanahu ta'ala. To sai ya nusar da mu yanda yake mana. Anzala minas sama'i ma'an wa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Sai ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kun san ba mai wannan, to ku hada shi da bauta. Sannan in ka lura da shukar da ake, sai ce shine faliqul habbi wannawa, shi ke tsaga ƙwaya, shi ke tsaga ƙwallo, sai fito da shuka. In ka ɗauki gero abas, in ka fasa gari za ka gani fari, amma aka saka shi a ƙasa in ya tashi fitowa kuma ganye ne zai fito, sai kara, har zai zanganniya, ƙaiƙayi, kuma wata tsabar. Wannan ɗin kuma ya yi ganye ya kuma ya sake dawowa da wannan ƙwayar da kuma garin, to gama ka zuba a ciki. In ka zuba a ciki kuma wani abu zai zama daban, shi zubi jikinka. To yasa ce ku lura da wannan, su ne alƙawaɗi'un naƙaliya. Sai ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Sai ce in akwai wani Allah ba Allah ba, to ya ce la'ala ba'duhum ala ba'din, da sai ɗaya ya gallabi ɗaya, kuma la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, da kowane Allah sai ya ke kome da iya abin da ya halitta, ya ce wannan shine nawa. Sannan wala ala ba'dhum ala ba'd, tunda ko ba a samu wannan ba, to Allah ɗaya ne subhanahu wata'ala. To shine istimidat na ilimin tauhidi. Sai ya ce wa fadlihi, sai falalarsa, shine ashrafi al'ulumi shar'iyya gaba ɗaya, duk ilimai shine sama da kowanne, shine sama da kowanne. An ce wata na Imamul Fakharin Razi, Fakhruddin Razi, ya je gari, ya gari ya ruɗe, ana ta hargowa haya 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 haya. An ce ma da zo ta tsohuwa tana gida, ta ce me ya faru a garin nan ne? Masanin Allah ne ya zo. Ta ce au, yaushe Allah ya ɓata har sai waɗansu tsirare ne suka san shi. Aka gaya masa, ya ce Allah ka bani imani irin na tsohuwan nan. Imani ne da ita. Ta ce yaushe Allah ya ɓace ya zama tsirari ne suka san shi har sha'anin Allah. To wanda yake da ilimi na tauhidi ya san Allah, to wannan shine mafi daraja. Ko ba wanda zai taba shi, ba wanda zai girgiza shi, ba wani abu da zai taba shi. To wannan munasaba ta jawo ɗazu tambayar da aka mun Alhaji Ita cewa ko a rediyo an faɗa an ce wani dutse ya subuto ya taho ƙasa ne. Dariya na ce ina wannan ayar ta rushe wannan. Allazi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an. Wannan kalmar sama'a bina'an ta kare komai. Sama ya santa ya ta zama rufi. Shi rufin masana suka ce kamar silin Allah yi tsakaninmu nan mu ƙasa da kuma sama. Ya yi rufi, kaurin silin ɗin ya fi tafiyar kilomita 300,000, kuma shaffaf garai-garai iki. In rana ta fito daga inda take zuwa nan doron ƙasa mil miliyan 105 ne, ba kilomita ba, amma a cikin minti 3 sai ta taɓa doron ƙasa hasken. To idan ta fito ta kansa take bi, shi yake rarraba ta kamar stabilizer, kuma zai riƙe guda tara. Ko rana ta faɗi zai dinga ɗumama duniyar da wannan guda tara, wanda da babu wannan taran da ya riƙe, in rana ta faɗi duk rijiya take ƙasa sai ta bushe. Duk wanda yake da rai, ko mutum ko dabba ko tsuntsu, sai jinin jikinsa ya daskare ya mutu. Wannan ɗumin shi yake barin komai ya tafi daidai. Itatuwa suna nan da ganyensu suna ta kaɗawa su yadda suke so. To sannan duk wani abu komin ƙarfinsa in ya taho, in ya dake wannan rufin, ko motsi ba zai ba, wancan ne zai tarwatse, ba abin da zai faru. Rana ɗaya ce tak duniya za ta taɓo, sai ran da ya ce da mala'ika Israfilu busa ƙaho, to ranar za ta wargaje. Ba ita ba, alam ɗin gaba ɗaya ranar zai wargaje. Saboda wannan duniyar tamu, ƙasar da muke ganinta, a cikin alam da Allah ya halitta gaba ɗaya ba ta kai ƙofar botir na jikin rigar mutum ba, ba ta kai ba. Ke in kana so ka gane, sai ka je kogi, ka duba yashin da yake kogi, a bincika ka ɗauko ƙwara ɗaya, to shine kwatankwacin duniya akan alam. Me idan wani abu ya taho, me zai taɓa ta? Sai ran da yake so al'inqilabul kauni zai sa ya busa ƙaho, iza shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat, shikenan idan sama'un fadarat, komai zai wargaje gabaki ɗaya da saman da duk abin da ka sani. Kai tashi kiyama, sannan kuma ba sai kuma ya san me zai gaba. To wanda ya san Allah ya san me shi, wani an faɗa an ce kaza taho, akwai wanda na san ya taho sama da shekara 25, kuma ƙasan ito ba abin da zai tare shi. Tafiya yake tun daga wannan lokacin, ba inda zai tsaya sai kanta. Amma ya zo ya doke wannan rufin, ba abin da zai yi, ko sanin ba wanda ma zai sani a ƙasa. Ya riga ya yi kayansa ya tsara, wani wata ƙare ba sai lokacin da ya rubuta za ta ƙare. Shi ne. Amin. Shi yake cewa duk wanda ya tsorata zai je dunkule guri ɗaya dinga makyarkyata, ko ya ji sauraron gyaram, ko ya je sana a rashin sanin Allah. Duk an zo ana ta abu. Shi ne wani ya gama komai a Ƙur'ani, ya yanke mana komai, shi kenan. Amma aka wannan busa ƙahon, shi kenan komai ya tafi. Sa'iqa man fi samawati wal ardi illa man sha Allah. Summa nufika fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzuruna wa ashraqat al ardu bi nuri rabbiha. Subhanallah. Sana hukumuhu, sai hukuncin koyansa, sai ce hukumin ya utamat da ake dogaro da shi, hukuncin yinsa. Su sauran ilimai da mutum zai yi, kamar ilimin shari'a, wannan wajibi ne wujubun kifa'i, wajibcin kifaya ne. Amma ilimin sanin Allah wajibu ne wujubun aini, hukunci wajabci ne na aini, kowa shi ya shafa shi kadai. Idan mahaifi ya ilimin tauhidi ɗansa bai yi ba, to bai ɗauke wa ɗan ba. Ilimin uban ba zai taimaki ɗan ba, ko ba zai karɓe shi gurin Allah. Idan ɗan ya uban bai yi ba, sanin uban ɗan ba zai ɗauki uban ba. Idan miji yana da shi matarsa ba ta da shi, ba zai karɓe ta ba gurin Allah. Idan mace tana da shi miji ba shi da shi, ba zai karɓe shi ba gurin Allah. Kowa Shi ake neman sa da shi, kamar ilimin sallah ne, kowa shi ma a kansa yake. Ilimin azumi kowa a kansa yake, amma ilimin haji sai wanda ya samu damar zuwa haji to ya hau kansa, amma wanda ba shi da wannan ban da shi. Ilimin zakka wanda Allah ya hore wa dukiya, in ba shi da ita baya kansa, amma da sallah da azumi sanin Allah wajibi ne akan kowa, wajibun ne wujubun aini, wanda bai yi ba kuma ya cuci kansa. In ya je gaban Ubangiji subhanahu wataala ba shi da hujja da zai gaya wa Allah a gamsu. Amin. To sai ismun, ya ce suna, ya sunansa? Yace sunansa ilmu usuluddini, haka ake kiransa ilmu usuluddin, shine ilimi na tushen addini, ko a ce da shi ilmu tauhid, ko a ce da shi ilmul aqaidi, ko a ce da shi ilmul kalam. To duk ana kiransa da wannan. Amma aka ce da shi ilmul kalami, ana magana ne inda falsafa ta shiga ciki. Saboda lokacin da musulunci ya zo, Larabawa aƙidar su falan ɗaya ce, wata gunki ce kur, gunki kawai ke bautawa, ya sassaƙa ya durƙusa ya gaishe shi. In yana tafiya a daji buƙata ta same shi, ya tsaya tatsi taguwarsa, ya tara ƙasa ya kwaɓa ta da ruwan da wannan madarar, ya butun butumi ya sunkuya ya kwanta yana roƙonsa buƙata. Iya tunaninsa kenan. Wanda ya zo yana bautar gunki, ran nan sai dila ya zo ya fitsari a kan gunkin. Da safe ya fito ya gani ya goge ya goge. Kashe gari ya sake zuwa. To yanzu ni da nake bin wannan ya kasa kare ko ma kore dilan in ya zo ba iya kore su, to me zan gaishe ko ni? Wannan sai Allah jefa mai sai shi kenan. Ba zai iya kare kansa daga fitsarin dila ba. To me ba kai ni kun zan gaban sa? Ni fa nake goge masa, gobe a sake masa, kuma ce a gurinsa nake neman taimako. To su Laraba haka suke, daga ka cire masa wannan, wannan ba shi da amfani, aka zo samar da shi Allah ɗaya shine kaza sai ya karɓa. Amma wanda yake da wa'yansu ƙudure-ƙudure cuɗaɗɗu murɗaɗɗu aka cusa masa ƙwaƙwalwarsa irin na Farisa da Rum, da ce akwai Allahn alheri, akwai Allahn sharri, duk an cusa masa yana ta wani irin tunani, akwai Allahn haske, akwai Allahn duhu, ya karɓa. To kafin wannan ka dasa masa abu ya tsaya, sai kai aiki, sai kai amfani da falsafa, kai amfani da mandiki da hujjojin da zaka dinga tsare shi yana zai kasa motsi. Shi yasa lokacin da musulunci ya ƙarfi aka samu ƙasashe sun ta shigowa, Rum ne, Farisa, ina ne, Habasha, duk sun shigo suna da wannan murɗaɗɗun abubuwan. To malaman ilmul kalam su suka musulunci rana. Kaga Mu'tazila dai lalatattu ne, firka ce dalla mubtadi'a, amma ƙoƙarin da suke wajen karewa musulunci hujumun na waje ba ƙarami ba ne. Shi yasa suke kiransu da turanci trend of the Islamic rational, trend of the Islamic rational. Ni ƙoƙari wajen kaɗe wa'annan tunane-tunanen na waje, duk wani sai su kaɗe shi. To duk malaman tauhidin haka suka yi, Ash'ariyawa, Maturidiya, wane ne. Shi yasa zaka ga ce ba dan kaza ba da kaza zai zama, ba dan kaza ba kaza zai zama, saboda wa'anda suke da irin wa'ancan tunane-tunanen. Kuma littafin taɓa karanta na Hujjatul Islam Ghazali, na manta sunan littafin, na taɓa karanta shi. Yace shi bai rubuta littafin ba dama akan wanda ya da akwai Allah, sai wanda ya sakandanta yake jin ya isa, ƙwaƙwalwarsa ta kai ƙwaƙwalwa, ina ji da jidali, to da shi yake magana. Ya rubuta masa ya ce akwai Allah, ya masa ƙasa-ƙasa, a kansa ya rubuta littafin. To haka ake. Akwai wanda aka samu shi ma a lokacinsa, bature ne, ina tsammanin ba Amerika ne, a lokacin shi ne the youngest professor in the world, bai ƙarancin shekaru, ya san mathematics da kyau. Sai yake takama cewa kowane irin masanin addini suka haɗu, in sai suka yi muƙawala sai ya jefa masa shakku akan addini. Shi ba bai da akwai addini ba, da akwai Allah ba, kawai karatu. To shi ma ake cewa Ƙur'ani mu'ujiza.
Mu'jizar Qur'ani babba wacce tafi kowace ita ce yadda yake canja zuciya. Ba ka faɗi magana a kasa ba, a canja zuciya. Dan canja mutum take gaba samfurin da ka sani ba ne. Shi ma Allah sai kai shi Saudi Arabia. Shi wannan ɗin wajen wanda na manta university ɗin da ya je. Yana tafiya da magariba, liman yana karatu sai yana ji, sai ya tsaya. Sai da aka gama. Sai ce suna so sai a nuna masa mai maganan nan. Da aka kai shi ya gan shi, ya ce meye wannan? Sai ce masa ƙur'ani ne. Ga yanda aka yi Allah ya saukar da shi kaza. Yi masa bayani filla filla. Sai shiru, sai ce a bashi littafin wanda aka fassara turanci zai je karanta. Sai aka bashi. Ya ce abu sa na farko ya ce a bashi, shi wanda iya tambayar bai san zai mata tambayar ba, kuma ya dinga bashi ansa gaba gadi ba tare da ya shirya ba. Ya ce da shirye-shirye ne ba zai iya ba, amma kai tsaye yake bani ya yarda da abun, yake bani daki-daki. Da ya gama karanta duba sai ce ya yarda da ƙur'anin nan. Ya ce bai taɓa ganin abu da yake tsage gaskiya ƙwaro-ƙwaro ba irin wannan. Sannan in ya faɗi gaskiya baya rarrashinka, ko ka karɓa ko ka karɓa, kai ta shafa. Sai haƙura. Ta ga ƙur'anin ya masa. Ya ce ya ga littafi mai gaskiya. In ya faɗa maka gaskiya baya rarrashinka, ko ka karɓa ko ka karɓa, kai ta shafa. In ka karɓa gaskiya ba za ta ƙaru ba, in ka ƙi karɓa ba za ta ragu ba. Kai ne karɓar ka za ka ƙaru, rashin karɓar ka za ka cutu. To, la yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Fi kulli shay'in lahu ayatun ko tadullu ala annahu wahidun. To san wa ma afada, sai kuma fa'idarsa shine ko in su a wata isla shine shi samara, samaratuhu shine fa'idarsa, shine sanin Allah. In ka san Allah shine babban abin da zaka fa'idanta da shi, ka san Allah subhanahu wata'ala, ka san manzannin Allah alaihi wassalatu wassalam. In ka san wannan ka gama. Misalin da zan ba mu gajere mu gani shine babin karatun da muka yi na ƙarshe a cikin Ashafa a wannan azumin da ya wuce. Kaga yayi magana ne alƙali ta gama da bi rahmatihi akan Annabi alaihi salam, ka abubuwan da suke ja'izai akan haƙoƙin Annabi alaihi salam, da abubuwan da suke mustahilai a cikin haƙƙin. Yace to wani zai ja magana me yasa na matsa? Yace domin kana kuskure ɗaya abin da yake ja'izi a kansa ko kuskure masa shi ka ɗora masa shi a wani fannin, ko wanda yake mustahili ka kuskure ka ɗora, inda mutum zai samu kansa shine huwatu darkil asfali minan nari, ƙuriya a cikin rufin wuta mutum zai samu kansa. To shine ilimin da zai sa ka kasan su, ka kauce wannan, ba ilimin da ya fi shi. Amma mutum je wasu karance karance sai zai zama zindiki in bai sa'a ba, ya ɗora musu abin da bai dace ba kuma Allah ya kama shi. To shine samararsa, fa'idatuhu kenan. Shine abu na tara kenan. Amin. Sai ce wal masail, sai ko masail nasa. Ko wani ilimi na da masail. Masail shine qadaya wadda ake tattaunawa. Kamar misali a ɗauki maganar siffa ta wujudu, mas'ala ce, mas'ala shine sai a ce daga cikin siffa da ake faɗa nafsiya ita ce alwujudu. Ita ce nafsiya saboda ta zatin Allah take magana. Sai salbiya, kamar irin su ƙidamu, kaga wannan salbiya ce. Salibat anillahi kulli amri la yaliqu bihi, to za su yi tafi. A ce baƙa, kaga za a ɗauki wannan, za ta nemo hujjoji da balan yakun baqiyan lakana kaza la kaza ya abu da kaza ya abu da kaza abu. A nan za a dinga bi a fitar da matsala ta dauro, matsala ta tasalsulu, haka za a yi ta tafiya, da kuma tarjihun bila murajihin. To wannan su ne masail na ilimin tauhidi.
In mutum ya bi su daki daki sai ce fatilka asharun, wa'annan su ne guda 10 lilmuna wasa'il, su ne tsani na samun buri, shine lilmuna wasa'il, buri, tsani na samun cikar buri. In ka samu 10 a kowane fanni, to ka samu abin da kake so. In ka ɗauki tafsiri ba za ka san shi ba sai ka san wa'annan 10. Fiƙihu sai ka san waɗannan 10. Nahawu sai ka san 10. Balaga sai duk fannin da za ka inda a musulunci ne sai ka san abin nan mabadi'ul fannil ashara. To su ne malam ya zuba mana su a nan. Sai ce wa ba'aduhum minha alal ba'adi tasar, ba'aduhum minha, ba'aduhum shashan malamai, minha daga wa'annan goman, alal ba'adi iktasara ya taƙaita ne akan sashi, ya ɗauki haddi da maudu da fa'ida shikenan uku, sai ce da sauran ba ruwansa da su. Wa'yansu malama akan wannan suka tsaya kawai, alhaddu wal mawdu'u summa samara. Sai ce man yakun yadri jami'aha, amma wanda ya san duka in tasara ya samu riba akan wanda bai san wa'annan din ba, ya fi wancan nasara. To shine Allah samu san su gabaki ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Yau nawa? To, wannan kuma na? To, 27. To. Alaikum assalam.
Mutum namiji ba zai ɗauke wa matarsa ba, mace ba ta ɗauke mijinta ba, ɗa ba zai ɗauke wa ubansa ba, wani ɗa kuma ɗa uba ba zai iya ɗauke ɗansa ba. Ba za ta malam ga wanda bai san haka ba, to kuma gashi Allah ya sa ya taimaka an ji wannan, wace hanya Allah ta malam za a ɗora ya tafi gwargwadon da ya ikonsa don ya kuɓuta daga halin da zai samu kansa a ciki? Assalamu alaikum.
Ita da kansa ansa guda ɗaya ce tak, wanda duk ya ce garinmu da nisa to ba kama shi ya kubuce ba. In yana neman ya zai bai san bai yadda wajibi ba ne a kansa. Wanda duk ya san haka shi zai tashi tsaye nema. Duk inda ya san ana samun abinci yana da sana'a sai ya ji zuwa yake asubanci zai. Ka je tashoshi ka gani da asuba za ga kitika kitika a guje suna bin kaya su sauke, suna bi su ɗora. Lauma ce kurin. In aka jima shiga man ɗaki su zubar. In sun gina jikin suka mutu kwana 7 aka je aka buɗe kabarin ya zama ya riɓe, amma kansa suke yi. Wanda yake mana kaga ya san wancan wajibi ne, in ya san wajibi akan zai tashi ya koya. Yau ɗin nan da garin Allah ya waye, da ka fita daga gari, ka fita daga gida, mutum nawa ka gani masu yin gabar su yamma su kudu su arewa, wani a ƙasa, wani da kaya a ɗauke, wani yana tura, wani yana ja, wani abin hawa an ciccika su, ana ta kaiwa da komowa. Duk abin da ake so abin baki, abin da za a kai baki.
Wannan mutanen ka tattara su a cikin kashi 100, a cikin 100 kashi nawa ne suka je makaranta a yau suka san Allah? Wannan duk da mutane suke yi, Allah ya riga ya lamunci. Ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Amma lahira sai wa an laysa lil insani illa ma sa'a, sai abin da mutum yi, wa anna sa'ihu sawfa yura. To mutum san haka tafiya zai yi, kuma kullun garin Allah ya waye yau ɗin nan an zare kwana ɗaya a rayuwar mu dukanmu. Kullun garin Allah ya waye lahira muke kusanta, muna ƙara barin duniya. Amma ita da za mu bari ita muke ƙara gina, muke tozarta can inda kullum muke matsawa. Rashin yin wannan shi ja musulmi gaba ɗaya muka koma baya. Kuma a gurin Allah ba wanda zai karɓo uzurinsa a wannan. Tunda Annabi alaihi salam ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, ba wasa ya zo ya faɗa ba alaihi salam. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, wajibi ne. Aka ware ilman da suke wajibi na sanin Allah, hatta sanin kyawawan halaye da miyagu, yadda zaka dasa kyawawan halaye zaka raba kanka da miyagun halaye, wajibi ne akan kowa. Saboda suratul Shams, kad aflaha man zakka wa qad khaba man dassaha. Wanda duk bai san ilimin da zai san ɗabi'u marasa kyau na hassada da ganin ƙyashi da riya da san yabo da gudun zargi, in bai rabu da su ba shi ma ba zai tsira ba. Sai ya san wannan ya cire su ya kuma kansa ado da masu kyau wanda Allah yake so. Wajibi ne akan kowa, ba wanda za a ɗaukewa. In ka kula da ko mata a gidaje akwai masu karatu da ake cewa mai karatu, sai suna karanta mai karatun mai kwance tsaka ɗaki, ta akwai masu karatun kuma ma'ana da tauhidi. Wannan tauhidin ake cusa mutane, la ilaha ma'anallah, la khaliqu, ba mahalicci, wala ma'budu, ba abu mutawa, wala raziqu illa Allah. Haka ake yi. Suka samu wani haka ake da yana cusa musu wannan. Eh, a zo ya zama tal abdu, sai ce sunan sarkin ta kina ce za matal ne. San haka ake da ai. Kunya ce haka za ta yi. To ana yin karatun duk haka ake ta samu. Sannan malaman da suna kallon abin da yake faruwa sai su yi musu datse al'ummar. Ka duba Malam Ali na Wangi Zaria, sai waƙe-waƙen masu caji. Lokacin da caji ishuhura da su Hamisu mai ganga a ƙasar Hausa, sai ce to waƙe-waƙen sai na yawa ‘yata ne a juji, sai na sa mata infiraji. Infiraji ka san a Larabci shine waraka da yayewar baƙin ciki. Ya ce mai yinta ba zai baƙin ciki ba, kalmar Larabci ce. Mai kwanta je ta ɗauki waccan ta yi, sai ya mata wannan, banda ita sai ya amfani sauran. Wali ɗan Masani ai waƙa yi ta yaƙin Badar. Duk da haka suke, in an fito da wata waƙa ta hululu sai su yi wata mai kyau mai ɗan rangaɗeɗiya sai a sake ta, mata suna niƙa su ne ko ina ane sai su kore waccan. Ko yanzu abin da suke gudana da wanda Allah ba hikima da irin za a yi a shigar da su, duk sai sun share irin wayancan abu. Saboda su malaman tarbiyya ne, su suke al'ummar su tsira. Duk abin da ya zo na ɓanna sai su shirya wanda zai amfani suke cikin al'umma. Ba za su san lokacin da abin zai musu garkuwa ba. Kuma a bashi kima. Akwai Hajiya Binta kakanmu, wata nausin Abdullahi za ta karanta mana waƙar Wali ɗan Masani ta yaƙin Badar, ta ce a bincika a gani ba wani wanda ya taho dan ba a yin ta munafiki ya ji. Saboda muhimmancin ta ba a yi munafiki ya ji. Sai ku da sai na gida wanda aka amincewa. To kaga wannan duk ana kore miyagun abubuwa, an ba ta kima a ce lallai ka karanta, tunda ba a da munafiki ji kai ko an kai ai ba kai da ka zo munafikin ba. Eh, ƙwarai kuwa. To haka suke na hikima ce, malamai ne na tarbiyya. Eh, ƙwarai kuwa, yasa za ka ga da kasuwar kuri ba sai mutum ya ja kuɗi ba zunzurutun su ba mai ɗauka. Wata suna da imani, sun san mutuwa, sun san lahira, sun san zaman kabari. Eh, to Allah sa na tsammanin wai ita ce ansar. Kowa ya san ce garin sa da nisa ba kama shi ko kuce ba. Eh.
Amin.
Sai mu gyara.
Alhamdulillah.
Dangane da zamani yanzu da ake koyar da wai imani a social media, a nuna wani kabari ko wani siraɗi haka, a nuna wuta, cewa wutar lahira ce. Shi ma wannan yana cikin tarbiyya ta imani ɗin ko kuma
To, salam. Wato mu yanzu kwakwalenmu mun waye gari kawai ana wasa da su. Social media da an raina mu, ana ta soki sakin abubuwa. Abin da na faɗa kwanakin baya cewa an nuno wa'yansu mutane suna yin gina masallaci, za su ɗora hasumaya, sun je an tsabta musu kuɗi sun kasa biya, wai sai suka kwanta, ɗaya daga cikin sun warkin Annabi alaihi salam, wai sai ce su taru su dinga yin hailala. Suka taru suna haila, aka nuno gashi suna hailala, wai abin yana tashi yana tashi, wai har ya hau gurin ya tsaya. To abu na farko da zaka sani, akwai wani architect ko wani magini da aka taɓa cewa ita hasumiyar gina take a ɗora ba zubinta ake ba, a sa mata structure a zuba ta? To kaga anan ma ƙarya ta tabbata. Sannan musulmi in ya yarda da wannan, an koma baya, an koma baya. Annabi su bai zo da wannan ba. Da zai Isra'i alaihi salam, ba wanda zai maimaita shi. Kaga mu'jiza aka yi, tafi dare ɗaya. Amma da zai hijira alaihi salam, ai shiri aka, aka samar da geographer wanda ya san hanya, aka ɗauke shi haya, aka na samar da strategic places inda za a ɓuya, aka tsara hanyar da za a bi, aka tanadi abin hawa, aka tanadi guzuri, don a koya mana haka ake tafiya. Annabi alaihi da ya je Badar bai yi addu'a ba tukun, sai da ya zauna a nan ambariya da san ya ware sojojin, ya fidda majiya ƙarfi, ya fidda ƙananan yara da ba za su iya ba, ya ce su koma. Aka tanade su tukun, aka yi shiri, aka yi komai, sannan aka tafi. Da aka je gurin yaƙin, Annabi alaihi ya addu'a ba, sai da ya ja layi, ya fito da samfurin da ba taɓa ganin irinsa ba a duniya sai ran nan. Ka san yaƙin da karru wal farru ne, jarumi zai rintsa ido ya shiga cikin abokan gaba, ya sara ya sara, ya firgita su, idawo a guje, sake komawa. Wanda sai aka yi sahu kamar duk kamar gini, ka annahum bunyanun marsus. Ya saka mafi ƙarfi a gaba, wanda suke biye da su a ƙarfi ya saka su a sahu na biyu, masu biye da su a ƙarfi saka su a sahu na uku, haka har zuwa na biyar. Sannan ya shirya su masu baka, ya ce musu duk wanda ya taho kakwai harbi daga nesa sai ya zo kusa, wanda za ku harbe shi ta ratsa ta ɗaga shi sama ta damfara shi da ƙasa. Duk sai da ya gama wannan kaf, to sannan ya sujada, ya ce ya hayu ya ƙayyo an jizli ma wa attali in ta halik hazihi isabatu fala tu'badu ala wajhi al-ardi. To ya koya mana wannan, sai aka bari wai kurin sai wai mu tashi mu dinga hailala, shikenan sai hasumi ya ta hau. An yi wasa da kwakwalwar musulmi. To sai aka zo kuma yanzu ake ta irin wannan, wai ran ma an ce wai an ji kiran sallah yana fitowa daga cikin Ka'aba. To wannan wani irin hankali ne? Da can ba mai da kiran sallah ba sai da muka ji shi da Ka'aba, ba a ji me yi ba. Ina imanin da muka yi da Annabi alaihi da ya shar'anta kiran sallah, ya ce yana da amfani, ya ce duk lokacin da aka yi ka amsa aljanna za ka, duk mun aje wannan sai mun ji kiran sallah da Ka'aba. Me ake nufi da ka ji kiran sallah da Ka'aba? Sannan ita Ka'abar sai mun ji kiran sallah daga cikinta sannan take da kima? Musulmi an mai da mu in sirri mun daina karatu shikenan, kowane bijari bijari yana wanka da kashi sai kure rubuta ya sako abu duk sai ribace mu. Haka kuma wai sai a zo a yi wani abu ɗosana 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 da wani fatalwa fatalwa yana tafiya, wani suna zamiya suna faɗawa, wai ana cewa wai siraɗi ne. Na ga hatar bijin ya kira su ma sun lalace suna nuna wannan. Masu ilimi za su yi da ai wannan, ko ai maganar wuta a ɗauko ta a zo a dinga nuna wa yursal alaikum ashwazu min narin wani hasan falatin tasana, wai dinga wani tartsatsi, wai jama'a jikin su dinga rawa. Wannan wuta ce za a iya ganin ta? Za a iya ganin ta ba. Ba daidai bane, ana lalata Imaninmu da irin wa'annan abubuwan, wa'annan abin duk da Qur'ani ya faɗa da abin da Annabi Ali ya faɗa, kwakwalwar mutum a yau in idansa ba zai iya karɓa wannan ba. An faɗa mana kawai dan gwargwadon abin da hankalinmu zai karɓa, amma kar ka suranta shi da wannan. A ta shekara na yi lakca a Gwale 'yan Alewa ta aure, principal ɗin Ali bin Abi Talib, Allah ji kansa, Malama da Abubakar, shi ya aure. Sai na yi lakca. Da na yi lakca, a cikin lakcar sai na ba da labari cewa wani gari an yi mutuwa, an je garin binne mutumin, sai jakar wani ta fada cikin kabarin jikin mamacin, ba an kara ba sai bayan an rufe, sai ce jakarsa fa da kayayyakinsa ta fada. Sai liman ya ce a iya budewa, ba sai aka buɗe ba, wai sai aga kunami baki kirin sun rufe mamacin kuma sun baibaye jakar. Sai aka ja ka ɗauko wani dogon karan dawa a irin karkaɗe wannan a kore wannan kunami a sanda ba za a ɗauko jaka. Ana sawa da kunama ɗaya ta harbi karan, mai riƙe da karan ko shura bai mutu. Sai na faɗi wannan ƙissar. Malam shi aka kawo mahaifinsa, wani ya je mutumin kirki da ke mutanen arziki, yana jin na faɗa ka kuskure ne bai mun magana ba, sai ya ce kawo ka ji abin da wane ya faɗa. Shi kansa malam sai a wancan makon da muka yi tafiya na gaya masa abin da kiran da ya ce aka ce kira ni bai san akan me ba. Na je ice min kai ne ka faɗi wannan maganar, za ka lalata imanin jama'a, kana jin kunamar lahira ido wani zai iya ganinta, kana jin tana da sura irin wannan kunamar. In kuka mai da mutane suka tsaya haka ba za su ji tsoron Allah ba. Abin da ike wancan ya wuce duk inda ɗan adam ike tsammani. Ku kyala mutane akan wannan. Tun daga ranar nake kaina da wannan. To haka ake, sai an yi kiyaye, amma yan matakan da ake ɗauka duk zai imanin mutane ake da wannan, yasa ba tsoron Allah. Allah ya sauke mana, Allah ya sauke mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sai kamar na aljanna da ake nuno ɗan kayan daɗi haka, kayan fruit haka shi.
Aljanna nuno kayan daɗi kawur yana na tuwon da sai ka ce wani abu na ka wani hotel. Ya shi ne wani yan lemo a je a kawo irin wannan, yaushe aljanna za ta karɓa haka? In wani abu ake so a nuna wa mutane akan wuta da aljanna, abu ɗaya za a nuna, abinda Annabi alaihi ya faɗa shi ake. Allah subhanahu wata'ala ya halicci aljanna, ya sa mala'ika Jibrilu alaihi salam ce ya shiga ya gani. Mala'ika Jibril alaihi salam ya shiga aljanna ya yawo ya gani. Ya ce Allah ce me zaka ce? Ce Allah duk wanda ka saka shi a gidan nan ka girmama shi, kuma ba wanda ba zai so shi ba, wanda ba zai shiga gidan nan ba. Ce to wurin da Allah ce idza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Sai aka ce tafi wuta, ya je iga wuta ya shiga ya fito, ce me zaka ce? Ba wanda zai da shiga gidan nan. To sai kuma Ubangiji ya kewaye aljanna da abin da ya kewaye ta, sai ce Jibrilu koma. Ya koma da yawa sai ce ba wanda zai iya shiga, saboda huffatil jannatu bil makarihi. Ita aljanna ake wuce da abin da rai baya so gaba ɗaya shi aka kewaye aljanna. Aka kai ya ce koma wajen wuta, da ya je ta ita abin da aka kewaye sai ce ba wanda ba zai shiga ba, saboda huffatin naru bi shahawat, duk abin da yake so aka kewaye wuta da shi. Ƙarya, zina, luwaɗi, zamba cikin aminci, miƙe ƙafa, mutum ya molan kaya faɗa abin da yake so, ya ci mutuncin wanda yake so, ya tara dukiya ta duk yanda yake so, kashe ta yanda yake so, i komai isa ƙandanta, haka zuciya take so. Sai ta huta. Aljanna ko an kiwace da abin da rai baya so, an hana ka kaza, an hana ka kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. To in wani ba ake so a taimaki mutane, wannan za a nuna mana. Kowa ya sani in dai yi abin da ransa yake so to ya aljanna a gurinsa malakarsa. Amma in ya haƙura, wannan abin da rai baya so zai ƙare a aljanna. Na shine ba wannan abin da ake ba wani zancen ci gaba sai lalata mutane koran da ake yi. Ƙasar nan an daɗe ana zaizai imani da cikin bukatan mutane.
Da waƙe-waƙe na masu waƙa hululu da suke yi irin wannan, da dole an nuna masu ganga lokacin da yana waƙan nan tasa kullum a garin nan ita ake sawa, masu rakot ita suke sawa, ana ta ji. Na ɗan nuna masu ganga ce ban fiye tsoron Allah ba, ji tsoron sarkin Kano nake ji. Wannan menene wannan? To mutum ya zo yana magana cewa wai ya fi tsoron yari, amma akan tsoron Allah, wai domin Allah na maka lamuni sai kiyama, sai ranar gamo. To kaga an cire imani, kaga kiyama sai ba wani gurin tsoro ba ne. Kurkukun duniya ba za a ɗaga mutum kafa ba, nan da za a kai shi wai ya fi ban tsoro. To tuntuna ake ta wannan, yanzu kuma an shigo da sabon salo da sunan addini. Mu san da sisa bace ake wa addinin, mun koma gefe ɗaya. Tunda al'umma ta yadda cewa ba masani, kowa masani ne, shi na bai lalace. Ta ina za ka wani karatu a Google? Ina za ka yi karatu a wannan? Ba za ka yi ba, ba karatu ba ne. Abubuwa aka ɗan samu aka yi kake caccabka, amma masani ya kalli a wace maka wannan daidai nan ba daidai ne, haka ake karanta littafi. Masani izo kalle shi ce wannan yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, wannan ba daidai ba, haka ake. To duk sai aka bar fanni ba masu shi, kowa abin da ya janjaba shi kenan sai aka yadda. To da haka dole abu ya lalace. Wanda za a ga mutum ana kallon abu a kwaɓe shi a ce wannan ba daidai ba ne, ya za a yi? Yanzu da aka malai ba mu tarihin Ashafa, lokacin da alkali ya rubuta ta, shekara nawa yana a bakin kogi irin fa ya zauna, ya karanta littattafan tafsiri masu yawa. Da ya gama, Shehu Sunusi Burhan sun yi zamani da shi. Shi kuma lokacinsa duk wanda ya rubuta littafi inda na musulunci ne sai an kai masa. In aka kai masa zai sa shi haka a ƙirji kawai, sai cire, sai shafi kaza, mas'ala ta kaza ba musulunci ba ce, a cire ta, ba buɗa zai ba. Mas'ala kaza da kaza ku je ku buɗa, sai faɗi suna mas'ala sai a cire, ba abin da Annabi alaihi salam zo da shi ba ne. To haka da aka kai masa Ashifa ya ɗora ta ana, sai da ya sake ɗora ta aka a bargonta, sai ce gwarzo ya aiki a mai masa ka abin da ya ce masa kenan. Ya sha fari, zama masu karatu ba, ya sha fari. Eh, to haka ake. Amma yanzu kawai sai a ce shi kenan a bari. Lokacin da wani ya rubutu a wajenmu nan akan wani tafsiri, ya yi karatu, ya yi rubutun masters a kai, lokacin da aka zo baibarsa, wanda ya zama external examiner ɗinsa da ya zo, in an karanta ya karanta duk ga ra'ayoyin malamin da ya rubuta a tafsiri ne, amma sai ya ce da wannan mas'alar da wannan gaba ɗaya ba musulunci ba ce. Ko hakan ne, saboda masani ne. Professor Tijjani Almiskin ce ba musulunci ba ne, ra'ayinsa ne, ya sha wahala da duka da ɗauri da aka yi masa, ya ɗauko makisanci ya saka a ciki. Kai dan kaji ya fassara aya ya soka wannan, ce ba musulunci ba, ba Qur'anin ba ne. To idan ba masani ba, ba wanda zai gane wannan. Mutum ya karanta sai ce aiko, sai shiga rigima, ya dinga ɗora mutane akan abin da ba daidai ba. Shine sai dai Allah taimake mu, kuma Allah sake raya ilimi a tsakaninmu, raya ilimi tsakaninmu. Shikenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.